Yawa, wannan shine bidiyon yadda zan nuna muku yadda za ku samu number kyauta. Yanzu bari mu fara shiga. Yanzu misali, kamar yadda na muku bayani, duk inda za ka je neman number, ka fara shiga group OTP nasu ka gani. Yanzu ga group OTP nasu, ga kuma inda za mu samu number. Za mu fara shiga group OTP mu kalli wani OTP ne aka fi turawa faka-faka. Yauwa, duk OTP da kuka kalli ana tura sai yanzu ana tura Comoros, kuma gaskiya ana tura Nigeria, ana tura Comoros, ana tura Venezuela, duka dai. Amma an fi tura, gaskiya ba a tura Nigeria sosai. To bari mu dawo baya kamar haka, sai mu zo mu shiga cikin group nasu. To akwai na Venezuela sosai. To sannan za mu bari mu gwada shiga shi Nigeria ɗin. In ka taɓa daidai kan link ɗin, in ka taɓa daidai kan file ɗin, daidai gurin memory, kana taɓa za ka kalli ga nambobi nan, ka zaɓi Chrome naka. Ga nambobi nan da yawa da ka gani, to sai wanda ka zaɓa. Sai ka yi copy kamar haka. Bancin ka yi copy, sai ka je ka WhatsApp naka ɗaya da kake so ka buɗe. Daman ka riga da ka ajiye WhatsApp, kana so ka yi registration da shi. Idan ba ku da wannan app ɗin, ina ƙara faɗa muku, ku yi min magana in tura muku shi. Yauwa, ba wai na ce ku yi min magana ba ne, ba fa wai kuɗi za ku, kyauta ne, kyauta ne zan tura muku app ɗin. Bari in goge, sai ka ringa goge 234 farko duk wata number da ka samu. Idan number Najeriya ne, ka bar shi a 234. Idan kuma ba number Najeriya ba ne, ka cire 234 na Najeriya nan, sai ka saka country number da ka samu a can. Duk in ka zo kuma, bancin ka sa country number da ka samu, sai ka ringa cire country ɗin farko a nan gurin. Bari in danna next thing. Wannan ba za ta yi ba. Duk inda ya nuna maka wannan matsalan, sai ka danna wannan register ɗin, gashi nan a ƙasa, register new number, sai ka danna, sai ka ƙara dawowa cikin nan gurin ka ƙara zaɓen number. Zaɓe zaɓe da ku ringa yi. Wani lokacin gaskiya da ku ta gwadawa ba za ku samu ba, amma wani lokacin kuma da ka gwada za ka samu. Yanda abun yake kenan. Gashi kamar haka. In danna continue, idan na danna continue, gashi sun nuna kamar haka. Cin ka danna, bari in danna yes. Bancin na danna yes, gashi sun nuna suna tura mini OTP. To idan ku kula, gashi yanzu sun tura mini OTP wannan number. Me za ka yi? Sai ka riƙe nambobin ƙarshe ƙwaya uku. Nambobin ƙarshen layin ɗin sai ka riƙe su ƙwaya uku. Nawa 796 ne. Sai ka yi minimizing da wuri da wuri, sai ka dawo ka cikin Telegram ɗin. Bancin ka dawo cikin Telegram ɗin, daman kamar yanzu misali nawa 796, daman na nuna muku, kamar yanzu misali na nuna muku da za ku yi file file kamar haka. Ga nan group, sai ka shiga group OTP nasu. Ga group OTP nasu nan kamar haka. Sai in ka zo, duk in ka zo ka danna wannan alamun kifiyan, ka je ƙarshe. To in ka zo yanzu, ni nawa yau kun kalli gashi nan. Sai ka dai na ce muku ku riƙe ƙarshen number ku, nawa 796 ne, kun gani? To ga OTP nan, kun kalle sa, gashi nan 796, gashi nan. Kawai ga OTP anan, sai ka taɓa wannan alama abun, ka kwafe sa kenan. Da ka kwafa, sai ka minimizing, sai ka dawo cikin WhatsApp ka yi pasting nasa. Kana pasting nasa, gashi nan zai verify, zai buɗe maka. Kun ga wannan number yanzu na same ta kyauta, kyauta, kyauta. Kuma ba fa wai na Najeriya ba, kowace ƙasa da ka iya samun number ta a gurin kyauta. Yawa, kamar haka, what business alwell offense, gashi nan, skip, skip, skip kamar haka. Directly skip. Da ka iya ɗaura email saboda kar wani ya zo ya maka hacking ɗin number. Kamar da kuke kallo, gashi nan na samu wannan number ɗin kyauta, ga ta nan. To a haka gashi na same ta kyauta. Sai in goge shi kamar haka. Sai in ƙara dawowa cikin abun bubbuɗe WhatsApp ɗina ɗin nan da yawa. Idan ba ku da shi, ku yi magana in tura muku app ɗin. In ƙara danna wannan plus ɗin, in ƙara hauro da wani WhatsApp. Shi ma in ƙara buɗe sa. Haka ake yi, kun gane? Kuma ba fa dole sai number Najeriya ba ne. Duk number da ka zo, bari in shige sa. Duk number da ka zo, duk number da ka shigo group OTP nasu, dama na faɗa muku, duk number da ka zo shigo group OTP nasu, ga misali ba wannan ba. Duk number da ka shigo group OTP nasu, kamar yadda na faɗa muku, na nuna muku da za ku aje file, za ku aje file daban, za ku sa group number da kuma group OTP daban. Duk lokacin da ka fara shiga group OTP, kaga an fi turo OTP wata ƙasa daban, to sai ka je cikin group number sun nan ka duba wannan ƙasan. Idan a yanzu ne, ku je ku duba Nigeria number yana tafiya gaskiya. Duk inda kuka zo shiga file, sai ku danna daidai kan memory ɗin nan. Kuna danna directly zai nuna muku shiga browser Chrome naku kenan. Tun da man ɗazu na riga da na shigo da yawa, gashi nan. Bari in ƙara yin kwafin su da yawa. Kun ga na kwafa da yawa. Yanzu gashi nan na kwafe su da yawa, zan je in ta ringa sassawa kamar haka. Bari in sa, sai in goge 234 farko, sai ku ringa goge 234 farko, sai in danna next thing, in ƙara danna yes. Kun ga na danna yes, gashi ita ma wannan sun ce mai sending code. Kun ga sun tura code ɗin ita ma. Sai ku riƙe nambobi huɗu, ƙwaya nambobi huɗu na ƙarshen number ku. Gashi nan yanzu wannan ma na samu. Sai kai sauri, sai ka dawo cikin Telegram ɗin, sai ka yi back, sai ka dawo cikin group OTP nasu, gashi nan. Ba fa wannan, ba wai dole sai wannan In ba ku da wannan ɗin ma, ku yi magana in sa muku shi. To, bari in je in duba ƙarshen number na. Ƙarshen number na 9494 ne. Kun kalle sa, gashi nan. Gashi nan. 9494, gashi nan. To, ga OTP nan, sai dai ka danna wannan alaman, gashi can. Misali, na yi sauri. Bari, 9494, ga OTP nan a nan, sai dai ka danna nan ka kwafe sa, ka yi minimizing, sai ka dawo cikin nan gurin sai ka saka shi. Kun ga yanzu a gaban ku in na buɗe wannan WhatsApp ɗin, na samu lambobi biyu kyauta kenan. To, bancin ka samu wannan lambobin, nan in ya nuna maka sako ma wani irin suna dai, directly buɗe WhatsApp normal dai kamar haka, gashi always, gashi nan, skip, skip, skip kamar haka, sai ka ƙara danna skip a nan. Da ka iya ɗaura email naka saboda tsaro, kar wani ya je maka ya je log in number ɗin, saboda ka san number ɗin na kowa ne. Yau kamar haka, kun ga yanzu na buɗe WhatsApp biyu a gaban ku. Sai in ƙara dawowa ga daman, ga nan file ɗin da na shiga nake samun lambobin ɗin, gashi nan. Yauwa. Sai in ƙara dawowa cikin WhatsApp nawa, in ƙara danna wannan alaman plus ɗin nan kamar haka. In ƙara danna. Yauwa, wata dubara, kar ku ringa yi da WhatsApp normal, ku ringa yi da WhatsApp business. Yauwa. Kun ga in ƙara danna WhatsApp ɗin kamar haka. Bancin to shi ma bancin na danna kamar haka, sai in danna agree and continue. Yauwa, ni dama in kuka kula, na riga da na kwafo lambobin ɗin da yawa lokaci ɗaya. Na kwafo su da yawa, kai ma da ka iya kwafo su duk lokacin da ka tashi pasting, duk lokacin da ka tashi pasting, ga abun da za ka ringa taɓawa nan, gashi nan, sai ka taɓa shi, da kalli lambobinka da kwafo da komai da komai, ga su nan. Yanzu bari in sa ta ƙasanta. A jere a haka, ni a jere zan ta sassawa. Daman na riga da na kwafo farko, amma kafin ka kwafo da yau, kun ga wannan bata yi ba. In yayi da wuri haka bai yi ba, kawai ku danna working number, ku ƙara sa wata ta ƙasanta. Ku ƙara zuwa ku kwafo wata, da ku iya zuwa kuna kwafowa. Ni na riga da daman na faɗa muku na kwafo lambobin da yawa ne, sai ku ringa cire 2 3 4 farko. Wannan ba za ta yi ba. In ya nuna muku haka, sai ku danna ga can wani guri register new, ku danna ɗigo ɗigo ƙwaya uku, sai ku danna register new number, agree and continue. To haka haka dai za ku ta zaɓe zaɓen lambobin har ku samu wadda ta dace. Kun fahimta? Wannan shine cikakken bidiyon yadda ake yi. In danna yes, to in dai ya nuna muku ku danna yes ne, wataƙila da ku samu number. Kun gani sun tura OTP ta, sai ka riƙe ƙarshe 6010 nawa ƙarshen nawa 6010. Kamar haka, duk in ka shigo sai ku ringa la'akari da wannan plus ɗin, wannan abun, sai ku danna sa. Yawa, bari sai ka ɗan yi sama idan ka shigo, idan baka shigo da wuri ba ka ɗan yi sama. Yawa, bari ga. Yawa, kun gani ga OTP na nan. Ga OTP na nan 6010, gashi nan a sama, sai in danna wannan daidai abun da ka danna, gashi nan. Wannan abun 6010, gashi nan. Na kwafa, sai in zo in sa shi kawai, gashi nan. Ina pasting nasa, yanzu kun ga a gaban ku na samu lambobi kusan huɗu ne ko uku ne a gaban ku. To haka da ku ta bubbuɗe WhatsApp, ku zo ku ta samu, ku zo ku ta haɗa connecting da website ɗin da muke yi, ku ta samun manya-manyan kuɗaɗe ba tare da kun sha wahala ba. Wallahi wannan hanyar ana samun kuɗaɗe sosai. Skip kamar haka. Ba wai dole sai wannan ita group number ɗin ba fa. Kowace group number da ka iya yin amfani da shi gurin samun abubuwa da kyau, gurin samun lambobin WhatsApp. To yanzu bari in ɗan tsaya haka in je muku dai bayani. Dama ni ba damuwa na WhatsApp ɗin ba, in nuna muku dai yadda za ku yi ku ɗin. Kun fahimta? Bari in koma Telegram nawa. Kamar yadda na faɗa muku, in kuka kula akwai bidiyon da na yi da na nuna muku da ku ware file file daban. Kun ga wannan group number na inda za ka samu OTP na ɗaya kenan. Shi ma wannan wani daban ne. Yawwa, shi ma wannan wani daban ne. To shine gashi nan inda muka samu OTP yanzu kenan, kun fahimta? Gashi nan inda za ka samu number, inda za ka samu OTP. Kuma duk wani file idan za ka shiga, ka fara shiga group OTP nasa, ka duba wani OTP aka fi turowa. Idan na Najeriya ne, idan ba na Najeriya ba ne, yawwara duka ne. Sai ka je ka sa, ka je buɗe WhatsApp normal successful, ka yi register da komai da komai. To wannan shine cikin bidiyon yadda ake yi. Sannan bari in shiga group nawa in nuna muku wani abu da ba ku fahimta ba. Yanzu kamar haka, idan ka shigo group namu na Telegram, kun kalli haka da na muku, ga su nan. To wannan all ne fa na haɗa muku all, gashi nan. Kun gani? Kun gani? Nan da ku samu number, nan da ku samu OTP, nan da ku samu number, nan da ku samu number duka. Yawwa. Idan ba ku sani ba, ku yi magana a group a fahimtar da ku don Allah.